Alhamdulillah. Sunana Alhaji Ndanusa Yunusa Yakubu, Sarkin Nufawan Katsina, kuma magatakarda na Intertribal Traditional Leaders Association of Nigeria, wanda ake kira kungiyan sarakuna kabilu daban-daban na Nigeria.
Masha Allah.
Yes.
Ranka ya daɗe, duba da irin wannan girma da kuka samu, gashi al'umma musamman musulmai da ke jihar Katsina da duniya baki ɗaya an gabatar da hidiman bikin sallah lafiya. Za mu so a miƙa saƙon barka da sallah da kuma alhazanmu da suka je, a yi masu fatan Allah ya dawo da su lafiya.
Eh, alhamdulillah. Za ga cewa wannan sallah sai dai godiya. Mu gode ma Allah. Abin da ake fata ba aka haka gan shi ba. Mutane suna ta koke cewa ko za a samu matsaloli a kan sallah. Amma gashi mun yi sallar lahiya, mun gama lahiya. Ai mu jinjina ma jami'an tsaro saboda gaskiya sun yi ƙoƙari, kuma ga abubuwan da muka gani ba kamar da ba ne ba. Ai sai godiya. Wannan kuma ta nan ne zan ce to alhazanmu Allah Ubangiji ya dawo da su lahiya, kuma ya sa aikin da suka yi karɓaɓɓe ne, ya zama haji mabrur. An ce yana so a ga kaɗan cikin tarihi na. Na zo nan Katsina in 80s as a banker. Aikin banki ya kawo ni. Na zo na buɗe gidan abinci, kuma ina da gona, kuma ina da gidan, ina da security. Ni kuma ina aikin jaridu kuma. Ni banda wannan, yawancin mutane sun san ni da a kan aikin Rotary. Rotary voluntary organization ne wanda mutane suna taimaka ma al'umman da suke ciki. To, sannan kuma ni ne mataimakin shugaba a Nigeria ɓangaren Northwest. So, kuma na kwana biyu a Katsina, har ma gashi na ana cewa Sarkin Katsina, amma na Nufawa.
To masha Allah, ranka ya daɗe, duba da irin alaƙar ku da al'ummar jihar Katsina yadda ta yi tsawo aka zama ɗaya, har ka zama ɗaya daga cikin mai jagorantar wani ƙabila a jihar Katsina. Ranka ya daɗe, kamar yanzu wane ƙara godiya kake da shi musamman ga sabon CP da aka kawo a jihar Katsina, yadda ga dukkan alamu an gudanar da bikin sallah lafiya da irin ƙoƙarin da ya yi?
Eh, sabon CP da aka kawo Katsina, shi yasa ake so wanda ya san gida ya kamata a kai gida. Ai shi ba sabo ba ne ba. Shi ɗan Katsina ne. Ya aiki nan, ya san Katsina, ya san kuma matsalolin Katsina. To da ya zo kawai ya ci gaba da aiki ne, ba bincike yake ta yi ba kamar wanda za a kawo wanda bai ma san komai akan Katsina ba. Shi yasa za ka ga cewa al'amuran abubuwan da yake yi abu ne wanda ya riga ya sani, ya san abun da ake ciki. To ka ga ba baƙo ba ne ba. Kuma gaskiya mun dace da wanda aka kawo. Ga shi ga AIG, kaga sun san Katsina, ko me za su yi sun san ya za yi. Ba za a zo a ta gaya musu cewa wuri kaza ga inda yake ba, a'a. Sun san wurin, sun san komai akan Katsina.
To alhamdulillah. To ranka ya daɗe, sai irin kaman ƙoƙarin da gwamnatin jiha take da yi shi musamman ta ɓangaren da take ba da gudunmawoyi wurare da dama. Nan ba mu san irin gudunmawa ko abubuwa da ka zo da shi ba ta ɓangararka da dama da za ka yi magana a kai.
Maganan aiki.
Na'am.
Shi yasa na ce dole sai kun taimaka ma gwamnati. Ba maganan siyasa ba. Duk wanda ya shiga zai ga aikin da ake yi. Saboda na mamaki na ce to yanzu duk wannan aikin da aka buɗe da ayyukan da ake ta yi, za a samu biyan albashin mutane kuwa? Saboda na ga aikin ya yi yawa. Duk da haka ban ma san abin da ake badawa ba. Amma gaskiya sai godiya. Hausawa suna ta cewa sabulu,
Juma'a mai kyau.
A'a, ya biya kuɗin kwalliya.
Oh, kwalliya ta biya kuɗin
Kuɗin sabulu. Abin da nake so in ce kenan.
Gaskiya ne.
So za a ga cewa gwamna yanzu concentration din shi ya za a taimaka ma al'umma. Na ɗaya, kaga aikin da ake ta yi akan maganar tsaro, gaskiya sai godiya. Duk da aka ce abu duk abun da ya lalace ba rana ɗaya ba ne ba za a ce an samu maganin shi. Amma duk da haka, bakin gwargwado, at least with abubuwan da aka sa in place, ana ta samun nasarori, duk da aka ce ba 100% ba. Amma gaskiya, within this very short time, abun da aka achieve ma a rating din shi da abun da yake kasa, za a ga cewa to ai za a yi scoring din su A1. Banda wannan kuma, a duba asibitocinmu, da ya yake, yanzu ya suke. Na je Kaita kwanakin baya, na yi mamaki, na ce general hospital ne nan koko? Aka ce ai health centers ne. Kuma na je another place kuma na ga, na ce to ai sai godiya, mutane ba sai sun zo Katsina ba sannan samu lafiya. Na ɗaya kenan. A duba makarantunmu yanzu, har ma an fara ɗaukan ma'aikata. To me ake so a yi kuma? Wayannan those are the basic things. A duba aikin noma. To da in ka zo Katsina, ba ka iya cewa Katsina state capital ne. Amma yanzu budewan da aka yi yanzu, duk wanda ya shigo Katsina, duk wanda zai zo Katsina next year, in bai bi sannu ba, bai zai gane hanyar gidansu ba, saboda abubuwan da ake ta yin yanzu. So wannan abubuwan da ake yi, a dai da tambaye ni wani ɓangare ne ba ma taɓa ba yanzu. Za a ga cewa an yi ƙoƙari. So in ba za ka yaba ma mutum ba, in ba za ka ce mai ka gode ba, kai shiru, kar Allah ya kama ka da laifi. Saboda abubuwan da ake yi bakin gwargwado, sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri. Duk da aka ce wannan, akwai abun da ya kamata a yi. In ana ba da, a riƙa sa ido, abubuwan da ake ba da bai kai kasa ba, shi yasa kukan yayi yawa.
Na fahimta.
Yawancin wanda ake ba, ana ba da, ya kamata a duba. Saboda kuka kuma kowa yana ta kuka, ba yi, ba yi, ba yi, ba don komai ba ne ba. A ce gashi a ba da, a bi, a tabbatar cewa inda aka ce abun ya kai ya kai. Shi ne abun da nake gani mai girma gwamna ya duba yanzu. Saboda mun ga ana ta hiddo shinkafa, ana ta hiddo wannan, ana ta hiddo wannan, amma sai a ga cewa to at the end of the day an rasa inda yake shiga.
an rasa inda Gaskiya. Ranka ya daɗe, tun da ka ɗauko wannan maudu'in, an gudanar da shi affirmation, wani wurin kuma za a ce kamar zaɓen fidda gwani da aka yi na primaries. To jam'iyyu da dama sun yi, wasu kuma yanzu haka suke ciki. To wane fata kake da shi ga wanda suka samu damar wucewa gaba a kakar zaɓen nan da ke karatowa?
Kowa ya sa tsoron Allah cikin al'amarin. Maganan cewa ya hiddo ni ba ya kamata duk wanda aka ce ma ya zai ya sayi fom ma ya ta kuka. Ya ta kuka, saboda in bai adalci ba, Allah yana nan. Ana kallo. Saboda yawancinsu sun fito ne ba don komai ba ne ba, don zalunci, ba don a taimaka ma al'umma ba. Kuma ina kira daga babban murya, duk wanda ya san cewa bai zai yi ba, ya fa tuna cewa Allah yana nan. Kar ya ma fito, kar ya ma fito. Saboda nan gaba sai mutum ya kalli kanshi ya ce da me yasa ma na mai wannan. Saboda aikin al'umma wuya gare, wuya gare. Amma ya kamata duk wanda zai jagorancin al'umma ya san cewa to Allah ne ya bashi wannan dama, kuma ba shi kaɗai ba ne ba, ga dubbai nan za su iya yi. Amma ka yi don bukatunka, akwai matsala. Ka fito ne don ka taimaka ma al'umma. Mun ɗauke ka haka nan cewa za ka iya taimaka ma al'umma, mu same ka haka nan. Ai ga wasu nan muna yabon su.
Ga wanda suka yi baya muna ta cewa to gashi nan, Allah ya isa. To haka za mu yi maka in baka yi abun da ya kamata ba.
Gaskiya ne. To ranka ya daɗe, daga ƙarshe kamar wani irin godiya kake da shi ga al'ummar jihar Katsina, irin alaƙar ku na matsayinka na yaron Katsinawa ko na mai gidan Katsinawa, irin daɗewar da kake da shi, wani irin kira za ka yi ko kuma wani irin bayani kake da shi ga al'ummar jihar Katsina?
Abu ɗaya zan ce, dukkan mu ba mu cika tara ba, a goma ba. Amma shugabanninmu ko sun yi daidai ko ba su yi daidai ba, mu bi su da Allah, da roƙon Allah Ubangiji ya canja su, su gano. Amma mu kuma me za mu yi? Addu'a. Addu'a. Wannan addu'an shine zai taimaka masu su yi abin da ya kamata. Amma ana zagin su ko kuma ana tsine masu, ai an kai su nesa. Shine iyaka abin da zan ba ma ce ba, tunatarwa ne. Kowa ya san cewa to shine abin da ya kamata. Kuma a fatuna wannan lokacin, lokaci ne mai wucewa. Lokaci ne mai wucewa. A dubi wannan sallan da muka yi. Abun da yake ciki da abun da aka koya mana da wannan sallan, zamana cewa shi ne za mu riƙa sa gaba. Cewa Allah, hannunka muke, duk abun da kake so mu yi shi za mu yi. Duk abun da ka ga cewa ya dace da mu ka ba mu. Da zaran muna da tawakkali, abubuwa zai canja. Kar mu ɗauko abu akan hannu mu ce to yi mu za mu yi, mu ba za mu iya gyara komai ba. Sai abun da Allah ya ce. Amma muna fata komai zai gyaru ba da daɗewa ba. Amma kar mu wasa da abun da hannunmu. Mu ta addu'a, Allah Ubangiji ya kawo shi kusa.
Ranka ya daɗe, da ƙarshe, Arewa Vision TV sabon gidan TV ne wanda aƙalla shekaru 3 baya zuwa yanzu aka buɗe shi. Ya yi tattaki ofishin shi, ya tako ya tako ya zo ya gaishe ka, wani shi kuma addu'a da fata shi ma za a yi mashi.
Muna nan muna ta muku addu'a. Mu ba mu da abun da muke yi yanzu sai addu'a. Saboda ka ga fitowanku zai sa wasu ma su fito. Na ɗaya, ga ma'aikata kun ɗauka. Ga shi nan kun fara waye mana abubuwan da ba mu san da su ba. Kuma sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kai ku gaba. Nan gaba mu ma mu ce Arewa Vision ga sunan kamar Channel Television. In Allah ya so ya yarda haka za mu gan ku. Muna nan muna muku addu'a.
Mun gode, Allah saka.